أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Iziya, da fatan Allah ya sa abin da za mu faɗa ya amfani mai amfani wanda za su saurara. Idan kuskure ya faru ciki bisa kaddarawa Allah, muna fatan Allah madaukakin sarki shi ya fiye mu na wannan kuskure, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Inda za mu tashi yau shahi 136, muna cikin magana akan idi. Mala ya ce wa yustahabbu lijaru fi takbiri, kabarbarin da ake yi wato bayan sallar idi ta babbar sallah an so a yi su bayyane. Kabarbarin da ake yi wajen wato sallar idi, wanda ake yi kabbara shidda bayan kabbara harama da kabbara biyar bayan kabbara tashi, an so a yi su bayyane. Wata ɗayyubu, an so a sa turare in za a idi. Wata zayyunu, an so bisiyabil jadida, an so mutum ya yi ƙawa da sabbin tufahi wanda yake su ne sawan farko ran sallah. Liman ya kadiru alaihi, ga wanda adda ikon haka, wanda adda ikon ya sa sabon ɗumki, to ran idi ya sa sabon ɗumki ya tai da shi idi. Warruju'u min tariqin, an so mutum ya dawo ga wata hanya gairin lati ja'a minha, wadda ba ita ya zo, wadda ba akanta ya zo ba. Hanyar da ka tafi masallacin idi, to in za ka dawowa ka canza wata hanya, an so, mustahabbi ne. Wal fitiru qabla rawahi, an so mutum ya karya kahin ya miƙa zuwa idi. Tun da yake an yi azumi, yanzu azumi ya ƙare, kahin mutum ya miƙa zuwa idi an so ya ci wani abu da rana, ga rana ta hito mutum ya ci wani abu, saɓanin yadda an ka hito cikin Ramadana. An so mutum ya karya kahin ya tai sallar idi, ya dan ci wani abu ko menene. Qabla rawahi ila musalla, kahin ya miƙa ya maraita zuwa masallacin jima'a kenan, kahin ya miƙa aka nuhi, kahin ya miƙa zuwa masallacin idi to ya ci wani abu. Wato fi idil fitri, ga idi ta ƙaramar sallah, haka an kaso mutum ya ci wani abu kahin ya tai idi, kahin ya tai masallacin idi na ƙaramar sallah. Wata akhiruhu, an so mutum ya jinkirta kada ya karya fi idin nahari, ga idi ta taralayya. In sahe mutum kada ya ci komi, mustahabbi ne ya bari sai ya dawo da idi sannan ya ci wani abu. Wata Kabiru fihi, an so a yi kabarbari wato a cikin wannan idi ta babbar sallah a ƙiba 15 faridatan, baya ga salloli 15. Daga ran idi zuwa sallah 15 an so duk bayan sallah a yi kabarbari, bayan sallah farilla, kowace bayan sallah farilla a yi kabarbari. Awwaluha, sallar da aka fara gari su ta farko, zuhur yawmin nahari, azhar ta ranar sallah din, ranar layya. In an yi sallar idi da hantsi, to in azhar ta wuyo an kai azhar sai a fara kabarbari. Wa akhiruha, sallah ta ƙarshe da in an yi ba daga bayan ta bari, subuhul yawmin rabi minhu, wato sallah asuba ta ran kwana na huɗu. Idan an ka fara azhar ta ran sallah aka ƙare asuba ta ran kwana na huɗu, ya zama kwana 15 kenan, ya zama sallah 15 kenan. Wasifatu takbiri, sifar kabarbari nan yadda ake yin su shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Kenan daga farko ayi kabbara uku, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sannan a ce la ilaha illallah, sannan a sake yin kabbara biyu, wallahu akbar, wallahu akbar, sannan a ce walillahi alhamdu. Wannan su ne kabarbarin da ake so a yi bayan kowace sallar farilla daga azahar ta ranar idi zuwa asuba ta ran kwana na huɗu.
Ko mutum ya faɗa so guda ko ya faɗa so uku. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ko mutum ya faɗa so guda ko ya faɗa so uku. Kuma ana son a faɗa bayyane saboda a faɗakar da wanda ya manta. Na'am. As-salisatu, wato sallah ta uku cikin sallolin nan, muna lisahin salloli wanda nafiloli wanda a sunna mai ƙarhi. Salatu kusufi shamsi, sallar shahewan hasken rana, sallah mai waya kenan. Idan rana hasken ta ya shahe ta yi kusufi, wannan aya ce daga cikin manya-manyan ayoyin Allah don ya tsoratar da mutane su san yana da iko akan halittun shi, su ƙara tabbatawa, su ji tsoro don su yi istighfari. Wa hiya sunnatun fi haqqi kulli mukallafin. Ita wannan sallah ta shafiyan hasken rana sunna ce bisa ga haƙƙin kowane mukallafi, kowane baligi, zakaran aukunsa, ko namiji ne ko mace. Sunna ne a haɗu a yi ta, ana yin ta ne jam'i. Shahewan hasken rana kamar yadda faɗa da shahewan hasken wata, wato ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah wanda yake gwada wa mutane don tsoratarwa, don mutane su dawo ga Allah su yi ta istighfari. Wa yustahabbu iqa'uha, an so a yi wannan sallah fil masjidi, a cikin masallaci. Kaga ku lura, in shahewan hasken rana ne sai a ce kusufi da kafun, amma in shahewan hasken wata ne sai a ce khusufi da kha'un. Na'am, an so a yi ta cikin masallaci. Wal jam'u laha, a yi ta jam'i, a haɗu a yi ta. Wa waqtuha, lokacinta da ake son a yi ta, min hillin nafilati lizzawali, daga lokacin da sallah nafila ta halatta kenan, ɗagowar rana ƙarfe 8 zuwa 9 haka, daga wannan lokaci lizzawali har zuwa rana ta karkata, wannan lokaci shine lokacin yin sallar shafewan hasken rana. Wasifatuha, siffarta yadda ake so a yi ta, raka'atani, raka'a biyu ne ake yin ta, amma raka'a biyu nan masu wuya ne. Fi kulli raka'atin ruku'ani, kowace raka'a guda tana da ruku'i biyu da karatu biyu. Bi gairi azanin wala iqama, ba a kiran sallah, ba a yin iqama. Wa yaqra'u fil qiyamil awwal, tsayuwa na farko bayan kabbara harama, mutum yana karatu bayan ya yi kabbara harama ya karanta Fatiha cikin raka'a ta farko. Wato wa yaqra'u fil qiyamil awwal, yana karatu cikin tsayuwa na farko, minar raka'atul ula, daga raka'a ta farko, ba'da al-Fatiha, bayan ya karanta Fatiha sai ya karanta al-Baqara, ya karanta suratul Baqara. In ya kai ƙarshen ta yayi ruku'i, in yayi ruku'i ya daɗe yana ruku'i yana tasbihi, sannan ya taso. In ya taso daga ruku'i ba zuwa zai yi sujuda ba, sai kuma ya buge da karatun Fatiha. In ya karanta Fatiha, yanzu wa fil qiyamis sani, tsayuwa na biyu, bayan ya taso da ruku'i ya miƙe tsaye sai ya karanta Fatiha. Bayan ya karanta Fatiha, wa fil qiyamis sani minha, tsayuwa na biyu daga wannan raka'a ta farko, ba'da al-Fatiha, bayan ya karanta Fatiha, Ala Imrana, ya karanta Ala Imrana. Kenan mutum da farko ya yi niyya ya shiga ya kabbara harama, liman ya karanta Fatiha, bayan Fatiha ya karanta Bakara, in ya kai ƙarshen Bakara ya yi ruku'i, ya daɗe yana ruku'i yana duke yana ta tasbihi, ya daɗe a daɗe ana cikin ruku'i, sannan ya taso. In ya taso daga ruku'i, sami Allahu liman hamida, sannan ya karanta, ya sake karanta Fatiha. Bayan ya karanta Fatiha ya karanta Ali Imrana sai ƙarshe, sannan ya yi ruku'i na biyu, sannan ne in ya taso zai ta yayi sujuda. Kenan kowace raka'a ruku'i biyu a ciki, karatu biyu a ciki. Wa fil qiyamil awwal, a cikin tsayuwa na farko, minar raka'ati saniya, daga raka'a ta biyu, bayan ya karanta ba'da al-Fatiha, bayan ya karanta Fatiha, an-nisaa, sai ya karanta suratul Nisa'i. In ya karanta ta yayi ruku'i, sai ya daɗe yana mai ruku'i sai ya taso. Yanzu in ya taso ya karanta Fatiha, shine wa fil qiyamis sani, tsayuwa na biyu, ba'da al-Fatiha, bayan Fatiha, sai kuma ya karanta suratul Ma'ida, al-Ma'ida, sai ya karanta Ma'ida. Kenan raka'a ta biyu, karatun farko ya karanta Nisa'i, karatu na biyu ya karanta Ma'ida. Can ko raka'a ta farko Karatu na farko Bakara, karatu na biyu Ali Imrana. Wato ya karanta sura huɗu masu tsawo a cikin raka'a biyu, kowace raka'a tana da ruku'i biyu. Na'am, haka zai yi sai yayi tahiya ya sallama, ana daɗewa kafin a gama. Sai a yi tahiya a sallama, a yi addu'a, a roƙi Allah shi yayi wannan fitina, wannan jarrabawa, a yi ta istighfari, a yi ta sadaka. Wa salatu khusufil qamari, kun ga da yake wata ne ka ce khusufi, rana ko kusufi. Wa salatu khusufil qamari, ita ko sallar shahewan hasken wata, sunnatun, ita ma sunna ne. Shahewan hasken wata shi ma aya ce daga cikin ayoyin Allah, ba wai rana ce ke kama shi ba kamar yadda ake faɗa a jahiliya ce rana ta kama wata. A rana ba ta kama wata, ita ma Allah na jarrabanta da wannan hasken ta yi shahi kamar yadda yake jarraban wata hasken shi shahi don tsoratarwa ga bayin shi. Wasifatuha, siffa yadda ake yin sallar shayewan hasken wata, kasa'irin nawafil, ana yin ta ne kamar sauran nafiloli. Raka'atani, ita ma raka'a biyu ne, amma bi ruku'in wahidin wa qiyamin wahidin. In an kai kabbara harrama, an ka karanta Fatiha, an ka karanta sura, ai ruku'i guda, in an taso da ruku'i ta ai sujuda, ai raka'a biyu kamar yadda ake yin sauran nafiloli. Wato bi ruku'in wahidin, da ruku'i guda, wa qiyamin wahidin, da tsayuwa guda. Wal qira'atu fihi ma, karatu cikin waɗannan salloli duka guda biyu, sallar shafewan hasken rana da sallar shafewan hasken wata, jaharan, bayyane aka yin shi. Wala amma ita sallar wato shahewan hasken wata, wala yujma'u laha, ba a yin jam'i. Kowa ya yi tayi sallah ya kaskantar da kanshi, a yi ta da guda guda. Kowa ya yi cikin ɗakin shi, wato ko wani wuri nashi, ya kaskantar da kai, yayi nafila biyu, ya roki Allah, ya yi ta istighfari. Arrabi'atu, sallah ta huɗu, salatul istisqa, sallar roƙon ruwa, sallar sha da hori kenan, sallar roƙon ruwa. Wata kunu, tana kasancewa ana yin ta ne li ajal islahi zar'i, saboda dalilin gyaran shuka. An yi shuka, hori ya yi ƙarfi, shuka na ta ƙonewa, sai a hita, liman hita tare da jama'a shi aje a yi wannan sallah. Awul shurubi hayawanin, ko kuma saboda shan dabbobi, babu ruwa, tafuka sun kwahi, dabbobi da mutane sun shiga matsalar ruwa, to ana hita a roki Allah saboda a yi ruwa, tabkuna da daji su cika da ruwa, dabbobi su samu su sha, su ma mutane su sha. Dabbobin nan, wato auli shurbi hayawanin, ko don shan dabbobi, adamiyin au gairihi, ɗan adam ne ko wani shi, dan ɗan adam shi ma dabba ne. Al-insanu hayawanun natiqun, haka aka ce, mutum dabba ne mai magana. Da aka ce wa ma min kulli dabbatin illa ala Allah rizquha, wannan dabba da mutane ciki. Saboda ka al-insanu hayawanun natiqun, mutum dabba ne mai magana. Da ya ce hayawanin ɗin nan, shi yasa ya ce adamiyin, mutum ne, au gairihi, ko wani shi. Wasifatuha, sifa yadda ake yin sallar roƙon ruwa, ita ma kasa irin nawafili, kamar sauran nafiloli ne. Raka'ata ne, raka'a biyu ne ake yin ta. Ya jaharu fihi ma, yana bayyana karatu a cikin wannan raka'a guda biyu. Ya jaharu fihi ma bil qira'a, ana bayyanawa da karatu a ciki. Na'am, in an kai raka'a biyu, ai tahiyya, a sallama, a roki Allah, ai addu'a, a roki Allah, ai ta istighfari. Faslun, wato wannan fasali nan ya kare, za mu shiga fasali na gaba. Malai ce faslun raka'atal fajri, sallar raka'atan alfajri ragibatu, abin kwaɗayin lada ce, akwai lada ƙwarai gare ta, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce raka'atan alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'atan alfajri ta hi duniya da abin da a ciki. Duniya ba komai bace, duniya gare gajera ce kuma kasama ce. Mahi yawan masu arzikin duniya, kashi 60 cikin 100 na masu arzikin duniya waɗanda suke rafkane ne game da sha'anin lahira. Arzikin ya rafkanar da su. Masu arziki nake magana, kashi 40 ne in an samu da yawa za ka samu sun kula ma addini, amma kashi 60 cikin 100 na masu arzikin lahira rafkane suke, na masu arzikin duniya rafkane suke akan lahira, kusan ba su damu da lahira ba. Allah ya kiyaye. Ana yin ta ne ragibatun, don yin lada. Taftakiru ila niyya, ila niyyatin, tana bukatan niyya, ta khussu hawa ta keɓance ta. Dama kowane aiki yana bukatan niyya. Innamal a'malu bin niyyati. Wa waqtuha, lokacin ta, ba'da tulu'il fajr, bayan bulluwan alfijiri ake yin zakatan alfajri. Wa man dakhala almasjida, wanda ya zo ya shiga masallaci, fa wajada al-imama Yusalli subha, ya ishi liman an fara sallah asuba. Tarakahuma, ya bar wannan raka'a guda biyu, wa dakhala ma'ahu, ya shiga sallah tare da liman. Wa in waqimat alaihi salatu, in an tsaye da sallah, wa huwa fi kharijil masjid, yana wajen masallaci. Fa innahu yarka'uhuma, to yayi wannan raka'a guda biyu. Malam ya khaffa ta raka'atin, in dai bai ji tsoron cewa in ya tsaya raka'a biyun nan ba, raka in ya tsaya yin su raka'a za ta kubce mai cikin asuba. Limamin mai saurin karatu ne, ya ga cewa in ya tsaya yin su raka'a na kubce mai. To in haka nan ne, fa in khafa zalika, in ya ji tsoron raka'a ta kubce mai, dakhala ma al ya shiga masallaci, ya shiga sallah tare da liman, ya bar su. Wa yustahabbu an yaqra'a fihima, an so mutum yayi karatu cikin raka'a guda biyun nan bi ummil qur'ani faqat, da ainihin fatiha kawai. Na'am, sannan ana karanta alam wa alam. In mutum ya ga dama yana karanta sura, ko ya karanta alam wa alam, ko ya karanta qul wa qul cikin rakatan alfajri. In ka karanta alam wa alam, shine alam na shara da alam tara kaifa, ana karanta su cikin rakatan alfajri. Ko kuma qul wa qul, shine qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu, ana karanta masa sura rakatan alfajri. Ko da ya karanta alam wa alam, ko ya karanta qul wa qul, alam na shara, alam tara kaifa, ko qul ya ayyu da qul huwallahu, ana karanta sura, na'am, gare su. Nan za mu dakata, wato ainihin mintocin darasin za su ɗauka ya cika. Muna fatan Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu, ya amfani wasu suka saurara. Idan kurakurai sun faru a ciki, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe muna wannan kurakurai, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.